Ma sauraro, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa. Muhammad Tijjani Hassan ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na rana, zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. A cikin shirin na yanzu, bayan an sha labaran duniya, za a shi cewa a jamhuriyar Nijar matakin raba gari da Amurka na ci gaba da tada ƙura a ƙasar tare da janyo ra'ayi mabambanta.
Babu tsoro, babu ja baya. Ba mu yarda wani ya huto ƙetare ya zo ya ce mana ga abin da ya kamata mu yi ƙasanmu ko abin da bai kamata ba mu yi.
Waɗannan sojoji su gane cewa sa'in sa tsakanin Nijar da Amurka za ya kai mu ga inda za su tsokano mana fitinar da ba mu iya maganinta.
To a Najeriya, shugaba Tinubu ya umarci sojojin ƙasar da su kutsa sako da lungu na jihar Delta don zakulo tsagerin da suka yi wa sojoji 16 kisan gilla a ƙarshen makon jiya. Zama a jiya da zaɓen ƙasar Rasha wanda aka kammala a jiya tare da nasarar shugaba Putin ya ɗauki hankalin duniya. Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa na nan tafe bayan Musa Tijjani Ahmed ya karanto mana labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugabar tawagar dakarun EU ta fice daga jamhuriyar Nijar bayan fuskantar fushin Cani. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jaddada buƙatar bankaɗo matasan da suka hallaka sojojin ƙasar. Pakistan ta kai hari kan maɓuyar Taliban na Afghanistan. Shugabar tawagar ƙawancen dakarun ƙungiyar EU da ke aikin wanzar da zaman lafiya a Sahel da Katja Dominic ta shaƙi iskar 'yanci bayan sojojin Nijar sun hana ta ficewa daga ƙasar a makonnin da suka gabata, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Jamus ya rawaito. Shugabar ƙungiyar dakarun Katja Dominic 'yar ƙasar Jamus da shugaban kwamitin tsare-tsaren dakarun Mars Bayes ɗan ƙasar Denmark sun sauka a birnin Brussels a yammacin jiya Lahadi. Mai magana da yawun EU ta shaidawa manema labarai cewa ta ne dukkan dakarun da ke aikin wanzar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar suka fice daga yankin na yammacin Afirka. Kimanin sojojin kawancen dakarun EU 120 ne ke aikin wanzar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar wajen wato horas da sojojin ƙasar a wani yunkuri na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bawa dakarun sojin ƙasar umarnin bankaɗo waɗanda ke da hannu a kashe sojoji 16 da aka yi a jihar Delta da ke da arzikin man fetur a yankin Niger Delta, tare da bayyana kisan a matsayin dabbanci da ɗaukacin al'ummar Najeriya ba za su lamanta ba. Ya zuwa wayewar garin yau Litinin, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa sojojin Najeriya na ci gaba da kona dukkan gidaje da sauran gine-ginen da ke yankin tun bayan da wasu fusatattun matasa suka hallaka sojojin ƙasar kimanin 16 waɗanda ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin tun bayan barkewar rikicin kabilanci da kuma na mallakar ƙasa a yankin Okoma da ke jihar Delta. Mai magana da yawun dakarun sojan Najeriya Janar Christopher Musa ya musanta kai harin ramuwar gayya yankin, inda ya shaidawa Reuters cewa ƙoƙarin bankaɗo waɗanda suka gudanar da aika-aikar suke yi, ba wai mai da martani ba. Wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a wannan rana ta Litinin ya bayyana cewa rabin al'ummar Gaza na fama da tsananin yunwa, musamman a yankunan arewacin Gaza, da hakan ka iya jefa rayuwar mutanen cikin haɗari. A cewar rahoton, wato Falasɗinawa miliyan 1.100 za su sake fadawa wato gararin yunwa daga tsakiyar watan Maris ɗin nan da muke ciki zuwa watan Mayun shekarar nan, idan har ba a ɗauki matakin gaggawa ba na shigar da kayan agajin jin kai zuwa yankin. Rahoton na zuwa ne a daidai lokacin da babban jami'in diplomasiyar EU Joseph Borrell ke cewa mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a yankin zirin Gaza ya maida yankin makabarta mafi girma a duniya. Kafin yaƙin, Gaza ta kasance buɗaɗɗiyar gidan yari mafi girma a duniya, inda sannu a hankali wajen ke rikidewa zuwa buɗaɗɗiyar makabarta mafi girma. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Babban jami'in diplomasiyyar EU Joseph Borrell ya bayyana cewa ba a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da ya baiwa Vladimir Putin nasara cikin daidaito da adalci ba. Kasancewar an yi amfani da ƙarfi da kuma tursasawa jama'a wajen zaɓen, har ma da batun murkushe 'yan adawa da kuma ƙauracewa masu sanya ido. Borrell ya sanar da hakan ne ga manema labarai a birnin Brussels, inda ya kara da cewa an yi amfani da cin zarafi da karfa-karfa wajen gudanar da zaɓen.
Kazalika, wata sanarwar haɗin gwiwa da mambobin EU 27 suka fitar sun sanar da cewa babu adalci wajen gudanar da zaɓen, kuma an yi amfani da ƙarfin iko wajen hana 'yan adawa shiga zaɓen, musamman waɗanda suke goyon bayan wato Ukraine. EU ta kuma yi Allah wadai da yadda hukumomin Moscow suka shirya zaɓe a wasu daga cikin yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. Dakarun sojin saman Pakistan sun kaddamar da farmaki kan mabuyar 'yan ƙungiyar Taliban na Afghanistan da ke yankunan kan iyakar Pakistan, wanda harin ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane takwas. Harin ya sake buɗe sabon babin tsamin dangantakar da ke tsakanin Islamabad da Kabul. Kazalika, farmakin na zuwa ne kwanaki 2 da kaddamar da wani harin kunar bakin wake da ya hallaka sojojin Pakistan guda bakwai a shiyar arewa maso yammacin ƙasar. Gwamnatin Taliban da ke Afghanistan ta ce ta kaddamar da harin ne a matsayin ramuwar gayya kan yadda Pakistan ke keta dokokin iyakarta tare da kashe mata wato mata da ƙananan yara da dama. Mai magana da yawun gwamnatin Taliban Zabihullah Mujahid ya ce harin da Pakistan ta kai a yau Litinin ya hallaka mata uku da ƙananan yara akalla guda uku a lardin Paktika, yayin da wasu matan guda biyu suka mutu a lardin Khost. To labaran duniyan kenan, gare ka Muhammad Tijjani.
An gaishe ka Musa Tijjani Ahmad da ka fassara ka kuma karanto mana labaran daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To gaba kaɗan a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda al'ummar Mai Gatari da ke jihar Jigawar Najeriya ke nuna murna da farin ciki bayan buɗe iyakar da ta haɗa su da garin Magarya da ke jamhuriyar Nijar. A fagen shirye-shirye kwa muna tafa da labarin wasanni da shirin noma da raya ƙasa har ma da wasiƙun da kuke aiko mana. To amma za mu faro taskar rahotannin ne da wannan batu na rikicin diflomasiyya. A jamhuriyar Nijar muhawara ce ta ɓarke a tsakanin 'yan ƙasar a game da takun sakar da aka shiga tsakanin hukumomin mulkin sojan ƙasar da gwamnatin Amurka, bayan da mahukuntan Nijar ɗin suka ɗauki matakin soke yarjejeniyar tsaron da ta haɗa ƙasashen biyu, tare da baiwa Amurkar umarnin kwashe sojojinta daga ƙasar. Yanzu haka dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke jinjina wa mahukuntan ƙasar kan matakin da suka ɗauka, wasunsu kuma na nuna damuwa kan abin da ka iya biyo baya. Wakilinmu da ke Yamai fadar gwamnatin Nijar, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu ga kuma rahotonsa.
Tun dai bayan da a ƙarshen makon da ya gabata hukumomin mulkin sojan ƙasar Nijar suka sanar da matakin katse hulɗar tsaron da ta haɗa Nijar da Amurka shekaru 12 bayan sanya hannu a kanta, da kuma baiwa Amurka umarnin kwashe sojojinta 100,000 da ke girke a ƙasar. Wannan batu ya soma haifar da muhawara a tsakanin 'yan Nijar kan dacewa ko rashin dacewarsa. Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka mai goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki ya ce matakin korar sojojin Amurka ya yi daidai da manufofin Nijar na samun cikakken 'yancin kanta.
Tawagan Amurka da ta zo a ƙasanmu ta huddo sanarwa sun ci zarafin 'yan Nijar sosai. Shi yasa CNSP ta rushe yarjejeniya da ta ba su daman kawo dakarunsu a cikin ƙasanmu. Kenan duk wani sojan Amurka da ke nan ya kamata ya tattara nashi da naya ya bar ƙasanmu. Inci babu tsoro, babu ja baya. Ba mu yarda wani ya huto ƙetare ya zo ya ce mana ga abin da ya kamata mu yi ƙasanmu ko abin da bai kamata ba mu yi. Wannan ne tabbatar da incin kanka, kuma babu abin da kake iya tsoro a duniya.
Shi ma dai Malam Gusman Abdurrahman, tsohon ɗan majalisar dokoki a Nijar, ya ce ko da shike cewa akwai damuwa a cikin lamarin, amma akwai buƙatar 'yan ƙasa su baiwa sojoji haɗin kai a cikin matakan da suke ɗauka.
Mun ji kakakin gwamnati ya ce Amurka sa hannun da suke bisa tsaro tunda an kai juyin mulki sun tsaida. Yalla shine an mafarin kushe wannan yarjejeniya da tsakaninmu da su. Mu 'yan ƙasa ba mu da wani furuci da za mu yi bisa ga wannan tunda ba aikin mu ba ne, aikin soza ne. Su suka san amfanin zaman wannan sozan, su suka san rashin amfanin su. To yanzu ala kulli halin dai mu mun yi ma sozan ƙasar mu amana da cewa za su iya fake ƙasar mu, tsaron lafiyar ƙasa ba zai taɓarɓare ba.
To sai dai wasu 'yan Nijar na nuna damuwa ne kan abin da ka iya biyo bayan wannan takun saƙa da Amurka, musamman bayan da Amurka ta zargi mahukuntan ƙasar Nijar da ƙulla waɗansu yarjejeniyoyin sirri da waɗanda ta kira miyagun ƙasashe. Malam Abdulkadir Muhammadu Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Ni dai na liƙe ido ban ga kyawun makwabta ba. Ga ita Amerika ta hito da wani zance kuma a fusace wanda take zargin waɗannan Shi da rattaba hannu akan wasu rijiyoniyoyi na sirri tsakanin Iran akan maganar karfen uranium, waɗanda cewar gwamnatin Amurka mugun wasa ne. Amma waɗannan sojoji su gane cewa sa'insa tsakanin Nijar da Amurka za ya kai mu ga inda za su tsokano mana fitinar da ba mu iya maganinta.
To amma Malam Mustapha Abdullahi, wani mai shari kan harkokin diplomasiya a Nijar, cewa ya kamata mahukuntan Nijar su yi taka tsantsan a cikin yadda mu'amalar suke gudana da sauran ƙasashen duniya a wannan lokaci.
Shi mulki ba a so gwamnati ko na riƙon ƙwarya ne ko ma na zaɓen demokrasiya ne a ce yana saman hage da yawa. Shi kaɗai ga matsala ta cikin ƙasa, talauci da larura iri-iri ta damu 'yan ƙasa. Da ECOWAS ma babu wani cikakken shiri, ga shi wasu ƙasashe na European Union kuma su ma dai al'amarin da yana ɗan tangar-tangar. To yanzu kuma ga Faransa, ga Amurka, ina tsammani dai gwamnati ya kamata ya yi hatara.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga yadda za ta kaya a wannan takun saƙa da aka shiga tsakanin hukumomin mulkin sojan Nijar da kuma gwamnatin Amurka, inda aka shiga wani yanayi irin na mai abu ya rantse maras abu ya rantse. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka nufi tarayyar Najeriya, a wani abun da ka iya kaiwa zuwa ƙara zubar da jini a yankin Niger Delta mai arzikin mai. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa sojojin ƙasar damar zaƙulo tsagirin da ake zargi da yi wa sojojin ƙasar 16 kisan gilla a ƙauyukan Okuama da Okoloba a yankin na jihar Delta a makon da ya shige. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na kira da a yi taka tsantsan don kare waɗanda ba su ji ba su gani ba a wannan yanki. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Kama daga babban kwamandan askarawan tarayyar Najeriya zuwa ga kwamandoji na adawa ta siyasa da ma 'yan bokon da ke faɗi ana sauraro. Kisan sojoji 16 a ƙauyen Okuama ya zama kafa ta haɗewa wuri guda cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ɗaukaci na ɓangarorin ba su ɓoye ba bisa buƙatar nemo 'yan laifin daga dukkanin alamu ke gudu irin na ceton ransu. Takala faɗa da ƙoƙarin cin fuska da yi na zaman tunanin 'yan mulki bisa abin da ya faru a ƙauyen Okuama da ke can a jihar Delta. Kuma cewar kakaki na fada ta gwamnatin tarayyar Najeriya Abdulaziz Abdulaziz, shugaba Tinubu ya amincewa sojojin yin duk mai yiwuwa a ƙoƙarin zaƙulo 'yan laifin da nufin kai zuwa ga hukuncin da ke da zafin gaske.
Cin fuska ne da kuma an takali ƙasa ne baki ɗaya, domin babu yadda za a ce jami'an tsaro waɗanda suke aikin ƙoƙarin kawo ƙarshen matsala ko kuma ƙoƙarin samar da zaman lafiya ya zama na wai an zo an musu irin wannan kisa na wulaƙanci. Don haka ya ba wa wato rundunar tsaro ta ƙasa umarni da cewa lallai su yi aiki suka cewa duk wannan waɗanda suke da hannu ko suka yi wannan al'amari an ɗauki mataki a kansu an kuma hukunta su.
Koma ya zuwa ina sojan yake shirin ya kai a ƙoƙarin cika burin na Abuja dai. Rahotannin da ke fitowa daga yankin dai na nuna ƙona ƙauyuka da madatsa hanyoyi na rafuka a cikin farautar jigajigan 'yan laifin. Kaftin Abdullahi Bakoji na zama wani tsohon jami'in na sojan tarayyar Najeriya. Kuma ya ce ana buƙatar aiken saƙo da nufin kai ƙarshen cin zarafi na jami'an tsaro cikin tarayyar Najeriya.
Wannan abin da aka yi din shine alkhairi, ma'ana a ƙone su, a kashe su gaba ɗaya, saboda gobe kar wasu su yi sha'awan yi, ba don kuma saboda su sojojin samu nutsuwa, su samu kwanciyar hankali, wanda misali duk inda aka tura su za su je su yi aikin su na kwantar da tarzoma da kuma kawo zaman lafiya a wannan yankin ba tare da sun yi wuce gona da iri ba ko kuma sun kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To amma idan har suna zargin waɗannan abubuwan za su ci gaba da faruwa, to ina tabbatar maka abubuwan da za a gani yana da matuƙar yawa, kuma bacin nasa zai ƙara yawa ne, ba gyaruwa zai yi ba har abada.
Najeriya dai tana da tsohuwar al'ada mai da martani mai zafi bisa kisan sojoji, kuma kama daga Zaki Biam zuwa ƙauyen Odi. Fararen hula da ake zargi da kisan sun ƙara tare da ɗanɗana baka ta azaba. To sai dai kuma ƙona ƙauyukan 'yan laifin a faɗar Amnesty International ya saba da hankali da ma dokoki na ƙasar. Isa Sanusi dai na zama shugaban ƙungiyar Amnesty.
Tabbatar da cewa ba a gama mutane an musu hukuncin bai ɗaya ba, wato hukuncin kan mai uwa da wabi. Ya kamata hukumomi su nuna su hukumomi ne, su tabbatar da cewa sun bi tsari, haƙiƙanin waɗanda suka aikata wannan kisa a zaƙulo su duk inda suka shiga, a tabbatar da cewa an musu hukunci yadda dokokin Najeriya suka tanada. Irin kashe-kashe da suka biyo bayan irin waɗannan lamura a Zaki Biam da Odi da sauransu Waɗanda suke da hannu a waɗannan kashe-kashe daga baya duka sun zo sun nuna nadama.
Duk da cewa dai suna da babban aikin ƙara iyakoki na ƙasar, sojan tarayyar Najeriya na cikin jihohi sama da 30 da nufin kwantar da hankula cikin ƙasar da ke fuskantar rigingimu iri-iri a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To kada dai a sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana. Gaba kaɗan za mu sake komawa Najeriya, sannan kuma za mu duba yadda zaɓen ƙasar Rasha wanda shugaba Putin ya lashe ya ɗauki hankalin ƙasashen duniya. Amma kafin nan bari mu ɗan sarara. Tun bayan da tarayyar Najeriya ta aiwatar da wato takunkuman da ƙungiyar haɗa kai da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, mazauna yankunan da ke kan bakin iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar sun shiga cikin ukuba. To amma a baya-bayan nan, bayan ɗaukar matakin buɗe iyakokin, a yanzu al'ummar Mai Gatari da ke jihar Jigawa da ke kan iyaka da Magarya ta jamhuriyar Nijar sun fara murna da nuna farin ciki sakamakon dawowar al'amura. Wakiliyarmu da ke Jigawa, Zainab Shaibu Rebo Ringim, ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun daga lokacin da shugaban tarayyar Najeriya ya ayyana cewa ya ba da iko a buɗe dukkan kan iyakokin da aka rufe tsakanin jamhuriyar Nijar da tarayyar Najeriya, mutane da ta ihu suna murna suna kuma tsalle-tsalle, domin ko ba komai an dawo da kasuwanci da kuma mu'amala ta yau da gobe. Abba Muhammad Dantakoro yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa wanda ya ce.
Boda inda nake harkokin kasuwanci na Mai Gatari, abubuwa suna tafiya daidai, zirga-zirga tsakanin Najeriya da Nijar. Motocin da da ba sa tashi daga Najeriya su shiga Nijar, yanzu motoci suna tashi, ana ɗaukan kayayyaki. Babban ɗan abin da yake rage hanzari shine ma akwai doka ta hana ɗaukan kayan abinci, misali kamar irin su gero, dawa, masara. Amma baya ga wannan za ka iya ɗaukan duk wasu abubuwan kayan ka, ka tafi da su, ka je ka kana da iyali a can da ka daɗe baka shiga ba, ka je ka. Al'amura dai suna tafiya kamar yadda ya kamata.
Malam Aminu Yakubu Maigatari, wadda aka fi sani da Yallaɓai kuma wakilin hakimin Maigatari, ya ce sun yi murna lale marhaban da wannan buɗe kan iyakoki, da fatan jama'a za su yi amfani da wannan dama da kuma kiyaye dokokin gwamnati.
Wato alhamdulillahi, wannan buɗe boda ya yi amfani ƙwarai da gaske matuƙa. Al'amura sun dawo, gashi nan ana zirga-zirga, ana shiga ana fita yadda ya kamata. Lalle kam al'amari ya yi daidai, saboda yanzu harkokin kasuwa in Allah ya yarda komai zai ci gaba fiye da yadda da al'amari ya tsaya cik. Al'amari ya fara farfadowa sosai daga buɗe boda nan a ɗan ƙanƙanin lokacin nan.
Ga masu fashin baki da ke fashin baki a tattalin arziki da ke tsakanin kan iyakokin guda biyu, sun ce wannan abu ne wanda ya zo a daidai, duk da cewa an daɗe ana muradin yin hakan.
Wannan abu ya yi daidai domin ya zo a lokacin da gwamnati take ƙoƙarin inganta kasuwar duniya EPZ wadda take Maigatari. Wannan abu zai iya bunƙasa al'amuranta. Hausawa ma dama suna cewa yawan mutane ai shine kasuwa. Saboda aka buɗe bodar da aka yi zai inganta kasuwanci da zirga-zirga a tsakanin ita Nijar da Najeriya. Domin garuruwan da suke kan boda yawanci daman da wuya samu yaro mai zaman banza. Kowanne yaro ya samu abubuwan da yake yi wanda yake inganta samunsa da kuma tattalin arziki na shi yankin wannan.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To idan muka baro Afirka, zaɓen shugaban ƙasar Rasha da ya gudana a tsakanin ranakun 15 zuwa 17 ga wannan wata na Maris ya ɗauki hankalin duniya, ba ma ita kanta ƙasar Rashar ba kaɗai. Sai dai jama'a da dama suna ganin cikon al'ada ne kawai, kamar yadda sanarwar sakamakon zaɓen ta nuna da baiwa shugaba Vladimir Putin mai ci nasara. To shin yaya al'amura za su kasance a Rasha a nan gaba? Abdullahi Tanko Bala ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ana da iya cewa gwamnatin Putin ta daidaita, kamar da wani masanin siyasar gabashin Turai Hans Hannen Schroeder ya nunar.
Was passiert ist, ist in den letzten Wochen und Monaten.
Ya ce abin da ya faru shine gangamin da aka riƙa yi a 'yan makonni da watannin da suka gabata. A shekarar ta wuce, gwamnatin ta faɗa cikin rikici saboda boran sojoji, daga bisani kuma da faɗuwar jirgin shugaban dakarun sojan haya na Wagner, Yevgeny Prigozhin.
Mit dem Absturz Prigozhins.
Fadar Kremlin ta mai da martani ga wannan al'amari da karuwar aikace-aikace na Putin, inda ta zagaye a sassan ƙasar tare da halartar taruka shi da kansa. Ya kuma yi hirarraki da dama da 'yan jarida, inda yake so ya nuna cewa yana riƙe da ragamar komai a hannunsa.
Mein Eindruck ist, dass zumindest bis zu den Wahlen in den USA geht es eher darum.
Masani kan siyasar gabashin Turai Hans Hannen Schroeder ya ce abin da nake gani shine daga nan zuwa zaɓen Amurka, Putin zai ta ƙoƙarin ganin ya samu galaba, ganin yadda al'amura suke tafiya a yanzu a cikin gida da waje. Bayan zaɓen shine za a tantance ina aka dosa, saboda idan Biden ya sha kayi aka zaɓi Trump, to al'amura za su sauya matuƙa. Sannan kuma halin da za a shiga Ukraine zai ƙara muni matuƙa. Idan kuma hakan ta kasance, to mai yiwuwa ba ma sai Putin ya sake gangamin ɗaukar wasu dakaru ba.
Dann ist die Situation der Ukraine ungleich viel schlechter und dann erübrigt sich wahrscheinlich eine Mobilisierung.
A cewar masana dai, ci gaba da ɗorewar gwamnatin ta Putin ya samu tallafi ne da wasu dalilai kamar daidaituwar tattalin arziki da kuma ƙoƙarin sassauta tasirin takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙabawa Rasha. Bugu da ƙari, irin diran mike da gwamnatin ta riƙa wa waɗanda suka nuna adawa da yaƙin da Rasha ta afka Ukraine. Dukkan waɗannan sun baiwa fadar Kremlin damar ci gaba kamar yadda ta saba har zuwa bayan zaɓe. Abin da za a iya gani dai a zahiri shine Putin zai ci gaba da tafarkinsa na yaƙi ba tare da wani shamaki ba, watakila ma sai abin da zai karu. A cewar Regina Hela, mai nazarin bincike a cibiyar nazarin manufofi kan tsaro da zaman lafiya da ke jami'ar Hamburg.
Putin hat in der Rede zur Lage der Nation auf
Ta ce Putin ya sanar a jawabin da yawa ƙasa cewa Rasha na buƙatar sabbin zarata da za su nuna goyon baya ga dalilan da suka sa ƙasar ta shiga yaƙi. Kuma ina jin watakila hakan yana da dangantaka da abin da zai zo a nan gaba. Ko dai a sauya matsayi ko kuma mai gurbin wasu mutanen da waɗanda ke goyon bayan muradun Putin 100%.
Putins, die er schon lange kennt und die auch loyal zu ihm gestanden haben.
Sai da kuma masana na ganin cewa akwai yiwuwar yin ƙarin haraji a Rasha, musamman tun bayan da Putin ya ce ya kamata ya gyara ga dokar haraji a jawabin da ya yi gaban majalisar dokoki kafin zaɓe. Wannan dai shine sakamakon da yaƙi ya haifar. Gwamnatin na buƙatar kuɗi kuma za ta yi hakan ne kawai ta hanyar inganta hanyoyin samun kuɗin shigarta ta hanyar haraji.
Rahoton Abdullahi Tanko Bala kenan, wanda ke zama cikamakin rahotannin da muka tanadar muku a shirin na wannan lokaci kenan. Sai dai kada ku manta, muna dakon ra'ayoyinku kan rahotannin da muka gabatar. Gaba kaɗan za mu karanto wasu daga cikinsu. Kafin shirin ya ɗora, bari mu sake sararawa.